Assalamu alaikum. Wato a jiya ne shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi kai ziyara na musamman a ƙasar India, wanda ana sa ran a yau zai koma ƙasar Rasha. To wannan ziyarar da ya kawo ƙasar India ya ɗau hankali sosai, duba da ya irin matakan tsaron da ya amfani da su wajen shiga wannan ƙasa, a inda wato tun daga jirgin da ya amfani da shi, wato presidential jet na Rasha, zuwa motar shugaban ƙasa da ya amfani da ita bayan ya dira a ƙasar India, wanda aka taho da ita akan jirgi, sannan kuma zuwa irin security ɗin da suke gadinsa, wato ya ɗau hankali sosai. To kafin mu tafi wannan, bari mu je a gurguje mu ga me ya kai wato Putin ƙasar India. Wato Putin rabon shi da je ƙasar India tun 2021, kafin lokacin da ya mamaye ƙasar Ukraine. Tun daga lokacin bai ƙara zuwa ƙasar India ba, saboda wato warrant na arrest da aka bashi na ICC, wato wannan kotun duniya na masu keta wato dokan, wato ƙa'idojin yaƙi, inda suka ba da warrant of arrest nashi, wato a kama shi. To a tun a lokacin yake taka tsantsan na wuraren da zai je, a yafi zuwa ƙasashen da ba su da alaka da wannan ICC. So ita India ba ta da alaka da wannan ICC din. So ya tafi, sun gana da shi shugaban ƙasar India Narendra Modi, a inda suka tattauna akan abubuwa daban-daban. Sun tattauna akan harka na wato cinikayya, wato na fagen energy, wato man fetur. Sun tattauna akan kuma harka na wato alaka na soja, wanda yake a lokacin aka yi magana ita Rasha za ta saida wa ƙasar India da wani sabon jirgi da ita Rasha ta kera, wato jirgin ta latest, wato shine Su-57, wanda shine jirgi wanda ya fi kowanne tsada kuma ya fi kowanne wato ƙololuwar kimiyya a ƙasar Rasha, za a saida wa India. Sannan kuma za a saida wa India da wato S-500, wato ka abin nan, abin kariya na garkuwa sararin samaniya na S-500. Wannan abu biyu, da jirgi da S-500, Rasha bata taɓa sai da wani ƙasa ba in banda India da wannan abu biyu. To sannan an tattauna akan abubuwa da kuma yaƙin Ukraine din, inda India ta nemi ita ma ta sa baki akan wannan yaƙi, Rasha ta yadda a yi sulhu da sauransu. To wannan abin da ya kai shi, sun tattauna, sun zazzagaya, a inda shugaban ƙasar India ya yi wani abin da bai taɓa ba, shi da kansa ya je tarbiyo wato shi Putin, sannan ya tarbiyo shi a airport. Sannan kuma wannan alaka tsakanin India da Rasha, tun da Putin ya hau kan mulki shekara 25 ake da wani alaka. Akwai kuma alaka na musamman banda wannan da Putin da kuma sauran shugabannin ƙasar Rasha da India. India akwai alaka na kusan shekara 80 tsakanin India da Rasha, ba su taɓa faɗa ba. To wani abin da ya faru, to abin da ya kamar da ce muka ɗau hankali shine irin matakan tsaron da shi wato Putin ya yi amfani da su wajen tahowa daga Rasha. Na farko, ya amfani da wannan jirgi da ake cewa Ilyushin wato 96 300 PU. Ilyushin 96 600 PU jirgi ne wanda a duk duniya su biyu ne masu kama da juna, da na ƙasar America wato Air Force One da ita wannan Ilyushin Il 96 300 PU. A jirgi ne wanda aka yi shi da ƙololuwar kimiyya, wato ana ce mashi da Flying Kremlin. Wato Kremlin shine fadan shugaban ƙasar Rasha, wato da Flying Kremlin, wato fadan shugaban ƙasa a sama mai tafiya, tunda wannan jirgin akwai komi a cikinsa. Kuma ana ce mai da Flying Fortress, wato garkuwa mai tafiya a sama. Wato a cikin jirgi, jirgi ne wanda aka kirkire shi wanda yake is anti missile, ko ka taho missile ba za ka same shi ba, shi ma yana da missile ɗin da zai harbe ka da shi. Sannan kuma an jirgi ne wanda bai da window, bantana ya samu radiation na nuclear blast. Kuma jirgi ne wanda aka kirkire shi ko da an yi nuclear blast, wato an harbe makamin nuclear, za ta yi withstanding din makamin nuclear, ba zai shiga cikin jirgin ba, kuma zai yi abin nan. Jirgi ne wanda yake da internal refueling system, wato man feturin sama a cikin jirgin yake, shi zai ba kansa mai daga cikin jirgin. So na jirgi ne wanda yake shine command and control center na yana da command and control center, ma'ana abin da yake Kremlin, fadar shugaban kasa da ke Rasha, yana cikin wannan jirgin. Duk abin da ke sannan akwai nuclear button a cikin jirgi din. Sannan kuma yana da kololuwa, ko da an harbo nuclear, ko da duniyar ta rikice da nuclear war, communication system na wannan jirgin zai ci gaba da amfani. Sannan kuma shi shugaban kasa, inda yana cikin wannan jirgin din, zai daɗe a cikin jirgin a sararin sama, a sama, kafin wuri ya abin ya lafa ya sauko. To wannan jirgin an yi shi da kololuwar kimiyya, kuma an kashe kuɗi wajen kera wannan jirgi din. In dai har Putin yana cikin wannan jirgin, to samun abin da zai taba shi ba a yi shi ba, sai dai wani abu kuma na Allah. So su biyu ne jirage, akwai Air Force na America, Air Force One, da shi wani Ilyushin Il 96 300 PU. So A bayan kuma wani jirgin yana tafiya da wani mota wanda yake ana ce mashi Aurus Senat Limousine. Aurus Senate Limousine mota ce wanda ita kuma aka kere ta ita ma da ƙololuwar kimiyya, wanda yake bayan Putin ya sauka a nan a India, airport din India, sai kuma aka amfani da wannan wato motar shugaban kasa. Kamar inda ake da Beast, su ma motocin kala biyu ne duk duniya masu irin wannan technology din. Akwai Beast na America, akwai Aurus Senat Limousine. A da kafin a kirkiri Aurus Senate Limousine, ana Rasha tana amfani da Mercedes Benz C600 Pullman. Shi da lokacin da Putin ya zo shine aka koma da wani Aurus Senate Limousine. Wannan shi kuma shi ma is they call it the moving fortress, wato garkuwa yana tafiya akan taya. Wato mota ce da aka ƙirƙire ta da kololuwar technology, wanda yake bullet ko ka harbo motar da gilashin kamar ka jefa fefa ne akan bango. Sannan kuma missile baya shigansa. Sannan shi ma yana withstanding nuclear blast. Sannan kuma yana da command and control center shi ma a ciki, wato ma'ana yana da na'urori wanda shugaban kasa zai iya commanding komai da komai daga ciki, kamar yadda ake da wannan na cikin jirgi din. To shi ma wannan jirgi haka. Sannan tayarsa ba ta fashewa, ko ta fashe za ta mai da kanta ta ba iska kanta iska. Sannan ita ma tana da internal refueling system, za ta ba wa kanta mai da sauransu. To wannan jirgi kenan. Sannan bayan ya dira, wato security din da aka gani kafin su fara abin nan, sai sun tafi ƙasar da shi Putin zai je. Sati ɗaya sun je suna checking, za su je su tambaye da ina da ina ne shugaban kasa zai bi. Duk za su bi su sweeping hanya din for any mine, for any explosive and planting, duk za su yi sweeping. Za a je a yi mounting din, za a tafi da elite military commandos, snipers, professional snipers, za a sassa su a sararin, za su sa su a benaye ta inda shugaban kasa zai bi. Duk inda shugaban kasa zai bi sai an je an mounting din security a wurin. Sannan kuma za su yi aiki in collaboration da su security na wannan kasa, kamar yanzu India da ya tafi din, za a aiki da su intelligence na India din a girke komi da ya kamata, a sassa security din da ya kamata. So amma abu mafi ɗaukar hankali a security na Putin shine wato ainihin security din da suke gadin din shi, wato bodyguard ɗinsa. Wato shi Putin ga bodyguard ɗinsu ana ce so an same su ne daga FSO, wato Federal Protective Service. Federal Protective Service su suke gadin ɗin Putin. So su Protective ɗinsa sun kasu kashi biyu: akwai FSO, akwai SBP. Wanda ke su FSO su ne General Federal Protective Service. Sannan a cikinsu kuma an ƙirƙiri wasu da Musketeers. Su kuma Musketeers su ne za ku gan su da suit a kusa da Putin suna yawo, sun kai su wajen su biyar ko su shida. Za ku gansu wani da lema, za ku ga wani da anti-drone, za ku ga wani da anti-missile, duk suna riƙe da shi. Su ne wannan da Musketeers din. Akwai irin su Aleski, shine shugaban bodyguard na Putin, ana ce mai Aleski. Akwai su Andre, akwai su Alexander, akwai su Anenko. Duka su waɗannan su ne Musketeers. Akwai kuma da Secret Sentinels, su kuma baka ganin su. Su kuma su suna nan suna wuri, amma ba za ka taɓa ganin su ba, saboda su ba za su nuna ma su suke protect. Su ma suna ɗaya daga cikin da suke abin da su ake cewa da Secret Sentinels. So wannan abubuwan da aka gani kuma wanda ke dama mun sani, duk wanda ya karanci wato security abin nan na Putin ya san da waɗannan security layers ɗin. Yana da about five layers of defense wanda suke gadinsa. To wannan abu ya ɗau hankali sosai, wanda yake baya wasa da security ɗinsa, wanda an ittifa'in a duk duniya ba wanda yake da tsaro na kariya irin wato shi Putin, wanda yake compared to kusan daga shi sai shugaban ƙasar America. An ittifa'in tsaron da Putin yake da shi ya fi na shugaban ƙasar America. So wannan yanzu haka yana ƙasar India. A yau zai tashi daga ƙasar India wajen ƙarfe 5, zai bar ƙasar India ya koma ƙasarsa bayan sun gama gana, sun gama tattaunawa da shi shugaban a Narendra.